Amincin Allah tabbata a gare ku masu kallon mu da bibiyan mu a wannan shafin namu na YouTube. Kamar kullum dai mukan kawo muku fa'idodi na addinin Musulunci waɗanda ya fitar akan magunguna. Sanin kowa ne babu wata cuta da ke kan doron ƙasa wadda Allah bai bayyana maganinta ba, sai dai in kai baka sani ba. Yanzu haka dai ko a yau mun zo muku da ingantaccen magani wanda likitocin addinin Musulunci suka aminta da shi, suka kuma jarraba, kuma suka bayar da umarnin a ci gaba da amfani da shi. Maganin dai ba wani magani ba ne illa maganin basir mai tsiro ko kuma basir kowane iri. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure ka danna subscribe don ƙarfafa mana gwiwa tare da ci gaba da samun fa'idodin da muke yaɗawa a cikin wannan account namu na YouTube. Yanzu haka muna ɗauke da magani ne na basir, wato cutar basir mai tsiro wanda yakan zazzago da ta kashi a baya. Wasu ma yakan hana su yin wato toilet yadda ya kamata, wasu kuma yakan hana su jin daɗin rayuwa. Akwai ma waɗanda yake wa ɗiga da farin ruwa, akwai kuma waɗanda yake wa ɗiga da jini tamkar mace mai al'ada. A sanadiyyar waɗannan matsalolin da ke ta fama ake fama da su musamman arewacin Najeriya, wanda dukkaninmu musulmai ne, muka yanke shawarar fitowa da wato ingantaccen magani wanda likitocin addinin Musulunci suka gamsu da shi kuma suka yarda a yi amfani da shi, domin kuwa an gwada da yawa kuma an samu sauƙi. Kasancewar wannan ciwo baya jin maganin Turawa, domin kuwa har operation ko kuma aiki ake yi a kansa asibiti, amma fa wanda aka wa da dama suna nuna rashin gamsuwarsu dangane da magungunan na Turawa da kuma operation da ake a kansa. Ko kai ko ɗan uwanka ko wani ka ji labarin yana da wannan lalurar ko kuma yana ɗauke da wannan matsalar, to za ka iya ɗaukar abin rubutu, takarda da biro, domin ka rubuta yadda za mu tsara magungunan da kuma yadda ake amfani da su, domin ka taimaka masa, ka samu lada, mu samu lada, mu da muka yi bincike kuma mun ka bayyana. Muna ƙara tunatar ku da cewa ku danna mana subscribe, sannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan kafar tamu, domin kuwa muna yawan kawo magunguna a Musulunci a cikin wannan kafar tamu. Za mu je kai tsaye akan abin da muke tattaunawa a kansa, musamman na maganin basir mai tsiro. Duk wanda Allah ya jaraba da matsalar maganin ko kuma da matsalar ciwon basir ya kasance har ya masa tsiro, to zai nemi abu huɗu ne, sa'annan ya inganta su, ya aiki da su, da yadda Allah zai samu lafiya. Abu na farko dai, ana son ka nemi garin bagaruwa. Garin bagaruwa ana sayar da shi a shagunan da ake sayar da magungunan gargajiya, musamman na Islamic Medicine Center. Idan ka samu garin bagaruwa, sai ka yi ƙoƙari ka samu garin kanwa, kanwa wadda ake yin tuwo da ita a gida, ba jar kanwa ba. Yawa, idan ka samu kanwa, za ka samu kowannensu adadin wato ludayi na shan kunu ɗaya. Sai ka samu gishiri, wannan gishiri dai da ka sani, sai ka samu cokali ɗaya. Bayan ka samu gishiri, nan sai ka ƙara nemo garin tafarnuwa, shi ma adadin yawan garin bagaruwa da kuma garin kanwa, sai ka saka su a cikin ruwa adadin lita 4. Idan har ka samu ka saka su a cikin ruwa adadin lita 4, sai a dafa ruwan. Idan ruwan suka yi ɗumi, sai ka jira su huce tamkar irin yadda kake iya shiga a cikin ruwan. Sai ka zuba su a babban roba, sai ka rinƙa zama a cikin ruwan, ka rinƙa yunƙuri tamkar za ka yi bahaya. Wannan tsiron yana fitowa yana taɓa waɗannan ruwan. Za ka yi haka ne a adadin tsawon sati 2, da safe da dare. Da yardar Allah, Allah zai raba ka da basir mai tsiro na har abada. Wannan muna kawo su ne a kyauta a wannan kafar tamu ta YouTube. Kada ka manta, idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan kafar tamu, to ka daure ka danna subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu a cikin lokaci. Mun gode da lokacin ka, a huta lafiya.